Yau idan mai kowa mai komai ya yarda, za mu yi dubi ne kame da wannan wayan hannu da ya kamata mu yi amfani da shi wajen da'awa. Mu musulmai ya kamata mu sani cewa Allah subhanahu wataala yana cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Allah ya halitta mana hanyoyi guda biyu, ko mu bi daidai ko mu kauce, babu ruwan Allah subhanahu wataala. Wanda ya kamata mu mai da hankali wajen sanin abin da ya kamata a rayuwa. Allah subhanahu wataala ya yi wuta, ya yi aljanna. Ya kamata mu san wannan. Ya sanya mu mun bambanta daga dabbobi, muna da hankali. An sanya mana littafi Alkur'ani mai girma wanda aka turo shi ta hannun fiyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma karantar da mu, ya sauke amanan Allah kafin ya bar doron ƙasa. Don haka duk abin da ya kasance mun samu yau da kullum, mu yi ƙoƙari, idan ma an kawo ne don a kawar mana da hankali wajen san Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, mu yi ƙoƙari mu sanya shi ta hanyar da zai amfane mu, ya amfani al'umma. Kar mu sanya shi ta hanyar halaka inda za mu zo muna kuka da kanmu. Mu musulmai ne, muna da tsari, ba kara zube aka zubo mu ba. Wannan dalili yasa na duba in ga ta wani hanya ya kamata za mu yi amfani da shi wannan waya namu na hannu a yi da'awa da shi. Wannan data da muke karantawa, muke kallo, wani lokacin za a samu wasu suna wasting ɗinsu ne, suna ɓata kuɗinsu ne akan wake-wake, wasu akan kallon hotuna, wasu akan fina-finai na batsa, wasu akan abin da ba zai amfani da su ba. Kai, wasu har amfani suke da shi su koyi sata, wasu har amfani suke da shi su koyi 419, su koyi abubuwa da bai dace ba. To me yasa mutum zai ɗauki kuɗin sa ya sa ya kuma yi abin da zai halaka shi? Wannan shi yasa na ce yau bari mu duba mu gani wannan kafa namu na handset ɗin nan, social media, me ya kamata mu yi da shi? Da farko dai ya kamata mu sani salon da'awa a kafafen sada zumunta. Akwai hanyoyi da ya kamata a yi shi wannan da'awa a kafafen sada zumunta. Na farko akwai videos. Bidiyon nan za a iya yada watan wa'azi da malamai suka yi daban-daban daban-daban. Mutum ya zamanta kawai aikinsa ne yada wannan bidiyoyin. Kamar da muka samu akwai masu social media, almajirai wanda suke ƙoƙari ƙwarai da gaske, wanda suke yada karatuttukan malamai gabas da kudu yamma, kun gani. To su ba su yi amfani da wannan hanya ta ɓatanci ba, sun yi ƙoƙari sun yi amfani ne da shi ta yadda za su taimaka wa addinin su, ta yadda za su yada addinin su. Suna amfani da bidiyo, za a same su wani, za a same su duk inda wannan ya riƙe wannan malamin, wannan ya riƙe wannan malamin, wannan ya riƙe wannan malamin. Duk inda wannan malamin ya yi wa'azi, zai ɗauka zai yada shi a duniya, ya yi ƙoƙari ya yada shi a duniya. Kun ga wannan an samu riba. Sannan akwai sauti, wato voice note. Wato wani za a samu recording din suka je za a samu da ɗauka ne a voice, ko kuma in aka ɗauka a voice sai a sassa. Irin waɗannan za a ga yana tafiya ƙauyuka, ya tafi birane, ya tafi duka yana tafiya. Sa'annan kuma akwai rubutu. Wasu rubutawa su yi saboda waɗanda za su karanta su karanta, idan suka duba su karanta su san me za su. Duka wannan hanya ce ta da'awa. Sa'annan akwai hotuna. Hotunan nan za a sa, misali a ɗauki hoto da za a sa ko na kati inda za a yi malam wani zai wa'azi a wuri kaza yau, malam wani zai yi wa'azi a wuri kaza, za mu yi bakin malamai a wuri kaza, a ɗauka a sa hotunansa, a sa wannan duka hotunan sai mutum ya gani. Wani lokacin ma bara ka sani ba, kana zaune sai ka ga kai an ce yau malam wani zai zo. Kaga duk waɗannan sun yi amfani da shi ta hanyar da zai amfanar. Ba su tsaya suna ɗaukar hoton tsarecin mutane ba, ba su tsaya suna ɗaukar gulma ba, ba su tsaya suna ɗaukar tsugudidi da abin da bai dame su ba suna ta yawo da shi, ba su tsaya suna amfani da TikTok suna ɗeban gulman mutane, suna yawo da annamimanci daga nan zuwa can, suna faɗan abin da bai dame su ba. Su ba haka suka yi ba. Muna godiya da su, Allah Ubangiji ya sassaka musu alkhairi masu irin wannan halayya. Sa'annan tsarin mu'amala ta hanyar da'awa, ya kamata mu sani waɗanda suka yi waɗannan handsets ɗin, duk waɗanda suka yi waɗannan abubuwan, majoritin su ma ba musulmai ne, ba kiristoci ba ne. Majoritin su ma ba su da addini kwata-kwata suka yi waɗannan handset da waɗannan abubuwan. Ya kamata mu yi koyi da wani, musan wannan. Idan kwa mutum an ce yayi abin da kai musulmi kake amfani da shi, ba kuma musulmi ba ne, ba shi ma da addini yayi wannan abun, to yaya mutum zai tunani, ta yaya zai samu riba a ciki bayan ba addini ba ne manufansa? Sai dai kai da kake amfani da shi ka mai da shi ta hanyar manufa ta addini, amma ba wai shi ya yi shi da manufa na addini ba. Ba haka ba ne. Ba a nan aka yi shi ba, ba Larabawa ba ne suka yi shi da tsari na addini, a'a, ba musulmai ba ne suka yi shi da tsarin addini, a'a. Sai dai mu mu yi ƙoƙari mu mai da shi ta tsarin addini. Misali yanzu kamar yadda aka yi imalan, ake malamai suke ƙoƙari su fito da imalan ɗin nan, wani irin dan abu ne haka aka yi shi kamar dan handset, kamar rediyo dan ƙarami wanda ake sa wa'azuzzuka a jiki, karatuttuka a ciki, abubuwa daban-daban a ciki. To an gani musulmai sun fito da wannan saboda ya taimaka wa mutane, yan uwan musulmai da suke ƙauye, suke rugage, suke inda aika, wato communication ba zai same su ba. Kuma wannan hanya ce ta communication. Sannan abin da ya kamata mu gani shine Musulmi ya zalunci gaskiya a zance. Duk abin da mutum zai tabbatar da idan zai tura a cikin waɗannan social media ɗin, walau a YouTube ne, walau a WhatsApp ne, walau a Instagram ne, a ina ne, duk abin da mutum zai tura ya tabbatar da gaskiya ne a zancensa, ba ƙarya ba. Because mutum ya sani cewa duk abin da ya kulla a ciki zai bibiye shi, ko ba juma abin zai bibiye shi. Abin da ya biyo na baya shine mutum ya nemo abokanai na ƙwarai. Misali kaman a Facebook, za a ce a mutum yana requesting aboki, abokiya, kawa, kaza kaza na requesting. Wasu ba ka san waye ba ne, ka je ka fada hannun miyagu. Mutum ya kamata ya zama mai ilimi, mai amfani da ƙwaƙwalwa, ya seeking information din wannan da yake son shi, ya tsaya yi bincike waye ne ko wace ce kafin ka fada hannunsu. Domin wayannan mutane akwai a cikin wayannan za a samu abokanan yawanci za a samu yan maɗigo ne, yan luwaɗi ne, atrocities iri-iri ne, ba abin da baya faruwa a cikin wannan hanyoyi na sadarwa. Sa'annan mutum ya yada alkhairi, ka zamanto muna yada alkhairi ne ba sharri ba. Wani yana jira ya ji kiris abin da ya faru, a'a wannan gwamna yayi kaza, wannan malami yayi kaza. Wani lokacin a ɗauki hoton da ma ba shi ba ne ma a haɗa wa wani malami, saboda kawai ya ce shi malami ne, ana nema a ɓata masa suna, ana nema a fitar da shi a hanya na tsari, a gaya masa abin da ba shi ne. Wallahi ba daidai ba ne. Ya kamata mutum ya san cewa duk abin da yake faɗa za a tsaye da shi akan ranar gobe kiyama. Mu sani cewa Allah subhanahu wataala yana cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya yake raya, dukkan su abin tambaya ne. Saboda haka mu mai da hankalinmu, ba wai kawai duk abin da mutum ya gani kawai an wai a tura. A an ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce kaza, ka tura, baka san hadisin ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne, Annabi haka ya ce ko ba. Ga malamai nan, in an tura hadisi kana so ka tura mutane su amfana, nema malamai, muna da malamai da yawa, nemo su. Malam, wani hadisi aka turo, yaya ingancin wannan hadisin? A gaya miki ingantacce ne ko ba ingantacce ne. Ba ingantacce ne, goge shi daga wayan ke fita, baki ganci ba ma balle ki ya prompting ɗinki ki tura ma wani ko ki tura ma wata. Ya kamata mu kiyaye wannan. Sannan faɗakarwa iya gwargwado, mutum ya zamanto yana faɗakarwa iya gwargwado garin haka. Idan har mutum yana da irin social media handle ɗin nan, any of the handles mutum zai amfani da shi, ya zamanto yana amfani da shi wajen faɗakarwa, wajen ba shawarwari, wajen abin da zai amfanar da al'umma. Ba kawai a ce wai kawai kana sai dai kawai a ce duk wani fina-finai na batsa kai a wayanka. Mutum baya tunani idan ya mutu ya zai tsaya gaban Ubangiji? Tsakani da Allah, mutum baya tunani in ya mutu ya zai tsaya gaban Ubangiji? Abu ne wanda baya crushing, baya crushing a iska. In ka zo ka yi amfani da shi, ka sani cewa abu ne wanda ko yanzu yanzu ka faɗi ka mutu, duk wanda ya amfani da shi na hanyar alkhairi za ka samu lada duk inda kake. Idan mutum ya amfani da shi ta hanyar mummuna, mutum ya samu zunubi. To abin da ya kamata mu riƙa kulawa kenan, muna amfani da kwakwalwarmu, muna sani ya kamata, ba wai haka kawai mu sake saka mu ci gaba da amfani da shi kawai duk abin da aka gani kawai mutum saboda girman Allah. Wannan dalilin yasa yau idan muka lura, mazaje, wasu mazaje da wasu matayen, sai ka ga namiji ya ɗauki waya ya mai da shi matarsa, yana lalata da waya ya mai da shi matarsa, har ya ɗauki wayan yana yin iyaka da shi. Ran da kika taɓa aure, waya na a bakin aurenki na menene menene yi zafi? In ka san alkhairi kake kullawa a cikin waya, ba za ka yi wa matarka iyaka da shi ba. Yau akwai rai, akwai mutuwa. Idan har kana faɗa cewa yau kana da rai, idan kana da rai ne kake faɗan waya, za ka mutu ai. Ƙarshe wayan na magada ne, idan ya dawo dole a buɗe waya. Idan aka buɗe waya, kana kwance a kabari, ba za ka iya ɗaga hannu ba, za ka iya komai ba, amma kuma su sun gani. Masu tsinewa na tsinewa, masu Allah ya isa na Allah ya isa. Wannan ya zama damuwa, ya kamata mu kiyaye, ya kamata mu kula. Sa'annan mutum ya zamanci haƙuri da juriya. Haƙuri da juriyar nan da nake nufi, lokacin da mutum yake social media, ba abin da ba zai gani ba, ba abin da ba zai gani ba. Yanzu misali, ba zan bari mu fara misali da kaina. Ni bana Facebook. Duk wanda ya sani bana Facebook. Amma yau idan mutum ya hau Facebook, sunana akan Facebook an sassa. Yanzu of recent ma na ji akwai wayanda suka amfani da sunana, menene, sai su ɗauki hoton tsareci, su ɗauki waye. Alhamdulillah, ina godiya wa al'umma ƙwarai da gaske wanda suke min kyautata min zaton alkhairi. Zaton alkhairi nan da suke kyautata min shine sai a kira ni nan da nan. Kanin wani sarki ya kira ni, SS sun kira ni, 'yan sanda sun kira ni, mutane masu mutunci sun kira ni, masu kima, masu daraja sun kira ni. Malama Juwairiya, ana amfani da sunanki, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Alhamdulillah, ƙarshe wa'yan sun shiga wannan ma har su fita ba su sani ba. To ire-iren abin da ake faɗa kenan. Idan yau misali mutum bai kasance mai haƙuri ba, hakan ba zai kai shi ga gaci ba. Saboda haka wanda suka yi, ni dai na faɗa, na sake na faɗa, duk wanda suke in masu shirya ne Allah bai shirye su, in ba masu shirya ba ne Allah ya bi mun kadina. Wannan shine. Amma ban ga dalili ba da mutum zai je ya ɗauki Mutum yana amfani da shi ta hanyar da bai dace ba. A ɗauki abu kai mutum ya amfani da sunan shi mana, sunan mutum kamar haka bai dace ba. To ire-iren haka ana yin da yawa, a yi satan hanya, a yi abubuwan da ba shi ne ba. Yanzu a zo a scammers ɗin nan su kama hanyar mutum, a kwashe kuɗin mutum, a yi abubuwa da dama da shi. Na menene? Mutum yana gani kamar ya ci bulus, bai ci bulus ba a rayuwa, kuma ba zai taɓa cin bulus ba. Ƙarshe kuɗin ba amfani zai yi mutum ba, ba albarka ba ne. Kuɗi da ba naka ba. Idan mutum zai iya creating business, zaka iya creating business ko ki creating business. Abubuwa da ba mutane na amfani da wannan social media din, suna amfani da wannan a internet din, ana amfani da shi a yi abubuwa da dama. To ya kamata mu yi amfani da kwakwalwarmu wajen abin da zai amfani da mu, ba abin da zai lalata mana ba. Sa'annan kiyaye haƙƙoƙin abokan mu'amala. Kiyaye haƙoƙin abokan mu'amala shine kar mutum ya zamanto ko duk abin da ya ji na mutum yana ƙoƙarin ya tona masa asiri. A kiyaye haƙoƙin juna. A'a, wannan platform din wannan ne, kiyaye. In mutum yana so ya tambaye wani abu game da wannan platform, ya tambaye wayanda suke da shi, ya tambaye su, hakkin su ne, su suka sa kuɗin su suka buɗe. Kar a gani kaman ko an zo ne a social media and what have you, ba za a babu laifi a ciki, babu kaza kaza. Wallahi akwai hakki. Ya kamata duk abin da za mu yi mu san ingancin wannan abu, mu san ribarsa, mu san faduwansa. Wanda zai taimake mu ƙwarai da gaske. Sannan ba ko ina ake shiga ba saboda tsoron Allah, ba ko ina ake shiga ba. Yanzu misali idan muka duba kaman a YouTube channel, wata kawai idan kana scrolling ko kina scrolling, muna so mutum yana so ya nemi wani abu, haka kawai zaka ga an sa hoton tsarecin ɗa namiji ko a sa hoton tsarecin ya mace. Ba wannan kake ne ba, me yasa zaka tsaya ko zaki tsaya ki kalla wannan? Wuce a wurin. In tsoron subhanallah wa iyazu billah uzubillahi, mutum ya wuce wannan wurin, ya wuce abin da yake nema ya je ya kai shi. Ƴaƴanmu ma mu yi ƙoƙari mu koya musu wannan, tunda abin ta zama masifa, ta zama annoba. Amma idan muka ce komai ne za mu yi amfani da idan mu, dole dole sai mun kalla, to tabbas za mu je mu kallo abin da zai zame mana masifa, ya zame mana tashin hankali. Wannan ƙwarai da gaske ya kamata mu yi ƙoƙari mu riƙa kiyayewa. Idan har ba ma kiyaye wannan, to za mu afka cikin masifa da bala'i da za mu zo mu yi kuka, mu zo muna da nan sani, walau a duniyan nan, walau ba a duniyan nan ba. Yau mun ga wanda ta fito bata ji kunya ba a social media nan, ta fito tana zage, ta zage shugaban kasa, ta zazzage mutane da ya kamata su fito, a zage malamai, a zage waye. Duk mutumin da bashi da kunya ne zai iya yin wannan. Mutumin da ya san darajar iyayensa, ya san kimar iyayensa, ya san martabar iyayensa, ba zai zage babban, balle a ce shugaba. Ka fito kai da baka da security a hannunka, shi da yake security, nan da nan kafin ankara an kama ta, kafin ankara an kama ta. Ko wulaƙanta da mutum aka yi, ai ba daɗi ba ne, ba daɗi ba ne. Bai kamata a yi irin waɗannan abubuwan ba. Kwanaki an taɓa ɗaukan wani yaro, ɗan jami'a ne, aka ɗauke shi saboda ba riƙe baki, yayi abin da ya ga dama a irin wannan platforms ɗin, ya zazzage matan shugaban ƙasa. Haka aka je aka kama shi, yana makaranta, haka aka je aka kama shi. Wannan ya kamata mu kiyaye. Wannan kamu na duniya kenan. Ashe mutum baya tunanin kamun Allah, kamun Allah ranan da babu wanda zai karɓe ka a wurin Allah subhanahu wataala ko ya karɓe ki a wurin Allah subhanahu wataala, abin dubaya ne. Ko kuma mutum ki ga mata da cikanta da kimanta da darajarta da martabarta, mata mai mutunci wanda take kiranta kanta ake amsa, da ya kamata ta nema sana'a mai kyau ta yi, ko ta yi aurenta, ko ta nema wani abin da zai amfana da rayuwanta, saboda ko ta ki ko ta so, wata ran in ta yi auren za ta aihu, za a yi koyi da ita, tana da dangi. Amma duk masu irin waɗannan abubuwan ba su tabbata cewa su ambassadors gidan dan gidansu ba ne, ba sa mutunta iyayensu, balle su mutunta iyayen wani. Mutumin da zai zo yana kutuntuma ashar, wani irin ashar a hau social media, ai ta kutuntuma ashar, wani ashar wanda ba za ka iya zama ma ka saurara ba, ka saurara ka je. Saboda menene? Wai saboda kawai mutum yana ganin yancinsa ne, waya yancinsa. Mu musulmai ne, kuma majority ƴaƴanmu da suke wannan abu sai a samu musulmai ne, ƴan Hausawa ne. Su waɗannan da suka san me suke yi, yau a kwana a tashi ina yake? Yau akwai wata da muka sani, ta fito social media nan, za ta fito, idan ta fito platform ɗin nan ta zauna ta yi abubuwa tsirara, yar arewan mu kuma musulma, tunda an san musulma ce, ta fito ta yi abin da ta ga dama, ta sai da wasu irin magunguna, ta faɗa maganganu da bai dace ba. Yau ƙarshen ta tana psychiatric, ƙarshen ta tana psychiatric a kwance. To wani irin rayuwa ne wannan? Da lokacin in an ce mata a lokaci kankani haka zai faru, ba za ta yadda ba. To sauran ma ya zame musu izina, ya zame musu izina. Wayewa ba hauka ba ne, wayewa ba fita daga hayyaci ba ne, wayewa tsari ne. Duk wanda yake wayewa, yake wayayye, yana da ilimin addini, yana da ilimin zamani, kuma ya san abin da ba zai afka shi cikin masifa da bala'i ba. Ya kamata ya gyara, ya kamata ya san me yake ciki, ya kamata ya san abin da zai amfana da shi yau da gobe. Amma ba haka kawai dan kawai abu a zo, mutane suna amfani da wannan handles din su samu abin da za su samu na rayuwa. In millions mutane suke kirgawa, in millions. Kaga mata ta buɗe tana karantar da abinci, tana koya abinci, zamantakewan aure, ana yin gargaɗi abubuwa, a koyar da sana'a, saƙa ne, ɗinki ne, A koyar da abubuwa da yawa da zai amfana da mutane. Duk wanda ya koya ta wannan hanya, mutum ya samu riba. Amma a ce ke kawai ba abin da zaki, sai dai kawai in an buɗe shafin ki kawai a ga kawai magana ne da zagi da wani iri, ai ta magana, ai ta zagi marasa farin sali, wanda zagin ma ba za ka iya maimaita a harshen ka ba. Wani irin masifa ne da wannan? Sai ka ce wanda ya fito faɗo daga itace, ba shi da iyaye, ba shi da tsatso. Ai wannan wulaƙanta iyaye ne, wulaƙanta dangi ne, wulaƙanta al'umma ne, wulaƙanta musulunci ne. Bai yi ba, bai dace ba, bai yi ba, bai dace ba. Wannan shine magana. Sannan abin da ya biyo ba shine a tantance abokan zama lokaci lokaci. Tantance abokan zama shine duk abin da mutum within the range, idan mutum yana da abokanai, ya san su waye abokanan su, me kuma me ake yi, me ya kamata ku yi a zauna. In dai za a yi shawara ne within abokai, in za a buɗe group ne, a san meye. Misali group yanzu kana zaman zaman ka, in mutum yana da contact din mutum, kawai sai a ga kawai an buɗe group da kai. Group baki san na menene ba, sai ki bar kanki a wurin, ki cire kanki. Wanda suka damu su saki a group, su gaya miki me manufan group din. Idan ya kwanta miki a rai ki shiga, in ya kwanta maka a rai ka shiga, in bai kwanta maka fita, ka fita, ba dole. Ko ki fita, babu dole. Dan me za a ce kawai an saki a group ko an saka a group kuma ka zauna a group din kawai ka yi amfani da? Ba haka ba, no, ba haka ba ne. Idan har ka ga abin da zai amfana da kai, ka zauna a wurin ka amfana da al'umma. Abu ne ba zai amfana da kai ba, fita daga wurin. Wannan shine. Yau mun zo mun dawo saboda tsabaragen sanin ya kamata, sirrikan aurenmu, sirrin ƴaƴanmu, sirrin mazajenmu, sirrin iyayenmu, sirrin danginmu, sirrin kasuwancinmu, sirrin tafiyarmu, komai ba mu da sirri sai an baza shi. Muna gani kaman wayewa ne. A'a, muna za mu yi tafiya gobe, za mu je kaza. Da wannan duk ake tracking din mutum, ai tracing din mutum, sai kaga an ce kidnapper ya kama mutum, a'a, kidnapper ya kama mutum kaza kaza. Ya kamata mu gyara gaskiyan al'amari. Sannan muhimmanci, abin da yake muhimmanci, yake ya fi muhimmanci a cikin waɗannan abubuwan da ya kamata mu sani shine gaskiya mu riƙe addu'a. Gaskiyan al'amari shine a riƙe addu'a, domin dukkan abin da muka kasance, wallahi ko kayi ko baka yi ba, ran da aka ɗauki labari na ƙarya aka sa shi a social media ya bi duniya, kafin a ankare a ce wai ba kai kai ba ko ba ke kika ba, wallahi za a daɗe ba a goge shi ba. Za a daɗe ba a goge ba, sai dai ubangijin da ya hallace ka ko ya hallace ki ya san cewa ba ke kika yi ba. Amma yau an kawo technology ya zo, za a iya ɗaukan tsirecin mutum, a ɗauki kan mutum a sa. Da wannan nake jan hankalin ma'aurata. So tarin yawa akwai wani mummuna, lalatacce, ƙazamamman abin da ake yi. Sai ka ga mutum wai matar shi ta sunna, sai ya ce ta tuɓe tsirara, ya tafi wani gari, ta taɓa nan, ta taɓa nan, ya koya mata lesbianism tun a wurin yana koya mata, a ɗauka kuma a yaɗa shi a duniya. Su ba su sani ba, wannan abun fa ba ku da kuke kallo na suka yi ba, ba mu ne muka yi ba. Babu sirri fa abun. Duk yanda ya tafi akwai waɗanda suke controlling wannan abun. Baya fa crushing, haka zai riƙa zagawa. Wayannan mutanen da suke hidima na blue film, na hidima na waye, su ɗauki hoton matarka da mutuncinta na aure ta sa. Wani irin namiji ne kai? Wani irin rashin dauriya ne wannan? Wani irin sanin rashin ya kamata ne ka sa matarka ta tuɓe tsirara? Wai kai nan uban soyayya, kai nan uban sanin ya kamata. Shikenan ai ta yawo da ita ta tuɓe tsirara tana tura maka kuma kana gani. Kaddara mistakenly in wani abu ya faru, misali wani abu ya faru, ya je wani ne ta je ya je ta je ta danna wani, ba tana tunanin kai ne ba kai ba ne, ta tuɓe tsirara ta danna wani layi, ta yi video call da wani ba kai ba ne, me kake tunani? Me kake tunani? Ƙarshe a je a zauna ana mata kallon tsirara, ana mata kallon fanko, kai kuma kana ganin matarka ne. It is a very wrong thing to do. Wannan mummunan aiki ne. Wani lokacin har a je ana wannan, ana irin wannan calls din, video calls ɗin nan, a je ƴaƴan ku su laɓe su zo su gani, ko kuma a je ana wurin irin gurnani da ba shine ba, ƴaƴa su laɓe su ji, ko kuma wani ya laɓe, yaran mu curiosity na yanzu, su laɓe su ji. Wani irin tarbiyya za mu ba wa ƴaƴan mu? Wani irin tarbiyya za mu ba wa ƴaƴanmu? Gaskiya kamata mu mai da hankali, ya kamata mu kula ƙwarai da gaske, mu san me muke yi. Wannan al'amari da yake faruwa, muna da hankali, mu musulmai ne. Kullu yau ina faɗa, ya kamata mu san tsari, mu san abin da ya kamata ya taimake mu. Ba don haka ba, idan har ya kamata mu sani yau da gobe ana buɗe platforms. Misali, 'yan da'awa mata, women in da'awa suna da platform, MSS suna da platform, what do you call it, da'awa na maza suna da platform, malamai suna da platform. Haka suna nan daban-daban, ana yada zumunci. Wani za a samu a gida, a gida 'yan uwa ne, yan uwa ne. Idan abu ya faru na dangi za a sa zumunci ne. A wanda suka gama makaranta, secondary school, tertiary institutions, wanda suke da platform ɗin kasuwanci, suke da platform, suna sa abubuwan da zai taimaka musu. Za a ga ana ci gaba. An kawo sabon kaya daga waje, za a sa a gani, an ga me wannan duka ci gaba ne. A'a, ana so a gano wani aika, an ɗauka an yi maka aika daga tasha, ka ɗauki hoton kaya, wannan kayan ne na tura, ga sunanki, ga komi. Kaga ya zama mana hanyar sadarwa cikin sauƙi. Amma misali idan muka zo yau muka ce mun bai da wannan abin ya zama wuri ne na rashin kunya, na rashin ya kamata, har yau ki fito Da ƙarfinki da kimarki kyakkyawa da mutuncinki da martabarki da kimarki, ki fito ki ce wai yau ba tsoron kowa kike ji ba, ba tsoron kaza kike ji, ko ka fito ka ce ba tsoron kowa kake ji ba. Yan daudu su fito, marasa yan luwaɗi su fito, yan maɗigo su fito, yan waye su fito. Wannan wani irin lalacewa ne? Ina muke so mu je da rayuwarmu? Kuma a haka gobe idan an ɗauke shi, an using ɗin shi as evidence on one, sai ya zama abin da ya zama. Yau mun zo gari, mun zo wani duniya da waya ana connecting ɗinta. Mijin mata na gida, mijin na gida ko matarsa na gida, sai connecting da wayarsa. Duk abin da kake a gida an sa irin wata security, duk abin da kake a gida sai ya riga bibiya na faɗawa waya. Me yayi zafi haka? Allah ya hana bincike. That's just the plain truth. Ƙarshe abin da zaki gani, idan ya ce zai lalace, zaki hana shi ne? Ba za ki hana shi ba. Duk waɗannan mu riƙa ba wa kawunan mu haƙuri, mu riƙa zamanto masu juriya, mu riƙa yi wa junan mu addu'a na alkhairi da fatan alkhairi ya bi su ba sharri ba. Amma yau idan muka zo muka wayi gari muka ce irin waɗannan abubuwan za mu ci gaba da yi, wallahi za mu faɗa cikin tashin hankali mummuna ne. Ƴaƴanmu za su zo suna shiga cikin tashin hankali. Yau ba za mu zo mu zo a ce wai a'a kan yaranmu in an ba su waya ba za ki bincike wayansu ba, ki san me kike ba. Kira yaranki, koya musu, a kuna makaranta yadda za a yi idan ku samu malam wane ya kaza, ya shi. Akwai wanda za a same su status ɗinsu malamai ne kawai, status ɗinsu malamai ne, a an faɗa kaza, an yi kaza, an yi kaza. Amma wasu status ɗinsu ma abun kunya. Ki riƙa ɗaukar hoto a matsayinki na matar aure kina dannawa akan status. Wa kike dannawa? Ƴaƴanki daga jariri zuwa wanda ya girma a danna status. Duk kwalliyan da kika yi a rayuwa ki ɗauka ki danna a status. To wa kike nunawa? Wa kike nunawa? Kin ce ke matar aure ne, kin ce kina da kima, kin ce kina da daraja, kin ce kina da martaba. To me kike danna hoto a status? Waye zai ga hotonki a status tunda ke matan wani ne? Matan wani ne. Waye zai? Daga ƙarshe idan an zo kuma da haka ake kulla mummunan alaka a waje, alakan da zai zo ya zama masifa, alakan da zai zo ya zama bala'i, alakan da zai zo ya zama da na sani, alakan da za a zo ana kuka da shi nan gaba. Dole wa'annan ya kamata mu gyara, ya kamata mu gyara. Sa'an nan ma'aurata ya kamata mu shiga taitayen mu. Auren nan fa amana ne. Wallahi billahi Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu game da wannan aure. Aure dole ya ta mutuwa a wannan zamani, dole ya mutu a wannan zamani. Mutum ya ɗauki waya ya mai da shi matarsa, ya shiga bayan gida da shi yana aika aika da waya a cikin bayan gida. Mata ta ɗauki waya ta shiga bargo tana aika aika. Yara su ɗauki waya su shiga bargo suna aika aika da waya. Wannan me ya zafi haka? Kowa yana ganin cewa tunda yanzu an samu kafa na lalacewa, kafa na abin da mutum zai iya yanda ya ga dama, tunda an samu wannan kafan to shikenan an zo makura, kowa ya abin da ya ga dama. To idan aka yi abin da aka ga dama, akwai faranin kin dillanci. Yau fa mu ne, gobe ba mu ba ne. Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu game da abin da muka shuka, walau khairan walau sharran. Wallahi Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu. Ya kamata mu yi hattara da wannan al'amari na waya, ya kamata mu yi hattara da shi, mu san menene ake nufi da wannan waya, mu san menene albarkansa, mu san menene sharinsa. Gaskiyan al'amari ya kamata mu san cewa abin tsoro ne, ba abu ba ne kawai da za mu sake muna gani kaman ko a lokaci ne da ya kamata kawai mu yi abin da muka ga dama, kawai mu sake mu yi. Wallahi ba wannan lokacin ba ne. Ƴaƴan mu kula da su, mazaje mu kula da su. Yanzu ko ciwon zuciya yana ta yawon kama mata, depression yana kama mata, maza wani iri ana ta fama. Ka zo ka ce ka ga matanka da wani, a'a ana yin bestie a waya, ana yin kaza kaza. Kana zaune mata tana chatting, kana chatting, kai baka kula ta ba, baka bi control din matar ka, duk ta gama lalacewa da wasu maza a waje. Saboda menene? Ka koya mata, ga hankalinka kai ma baya gida. Da ka zama tsayayyen namiji, ka san me kake yi a gida, ba za a faɗa wannan ba. Kai kana ganin kai baka da laifi ne? Ai ba kana ganin kai baka, ba za ka ce baka da laifi ba, tunda kai ma namiji ne wanda aka baka amananta, kuma za a tsaye da kai a tambaye ka game da amanan da aka baka. Tana zaune ya bar mata yaya. Ba na manta wata rana an taɓa yin wani mutuwa da ya bani tsoro, wallahi na tsorata. Hajiya Bilki ta ce shekara 5 rabanta da ta ga mijin ido da ido, shekara 5 ko shekara 7. ‘Ya'yanta, gold ɗinta ta siyar, gwalagwalanta ta siyar. Mijinta baya zuwa, ya yi aure ya ajiye a wani gari. Let's say ya yi aure ya ajiye a Abuja. Da ya auren sa ya ajiye Abuja, gwalagwalanta ta siyar, ta biya wa ‘ya'yanta guda uku kuɗin makaranta da komai da kuɗin ta take yi. The only thing da take shine in za ta fita anguwa baya ɗaukan wayanta, sai ta masa text, sai ce okay. Abin da yake haɗa ta da shi kenan, wannan okay din. Ita kuma dan kar ta shiga hakkin Allah, tunda bai sake ta ba sai ta sa okay. Ƴaƴansa da ya aura, ya haifi ƴaƴa guda uku a wannan Abuja, haka za su sha, ba su san ma pure water ba, table water. In kika ga irin plazas ɗin da yake, ba wai talaka ba ne, plazas da yake da shi. Ana nan wata rana sai ya zo zai wuce, ko ya tafi Kaduna ko zai tafi, ya yi accident. Su suna Kano, sai aka ɗauko gawa kawai sai aka mata. Wallahi ki zo ki ga yadda danginsa ake roƙanta ta yafe masa. Gawa na kwance tana cewa ko na yafe masa, ubangijin rahama ya san me ya mana ai. Ta ce ya yafe. Ana kuka ba ta kuka, idan ta ya bushe, ga gawa a gabanta.
Idanta ya bushe balki, wallahi wallahi gagawa a gabanta ba ta kuka. Tana cewa ni na sani, ni na sani, in na cuce shi Allah ya sani, in ya cuce ni Allah ya sani, amma ni ba zan masa kuka ba, bai min abin da zan masa kuka ba. A bakin ciki ana ta roƙanta, ta ce kuna cewa in yafe masa, ko na yafe masa ai zai je ya gamu da ubangijinsa. Matan nan shi kuma sai kin ga abin tausayi.